Me ke faruwa ya sana ɗimuwa, yau na shiga damuwa mara misaltuwa. Ruɗani na shigo.
Salamu alaikum. Kai. Allah na gode maka. Amarsu ta ango. Amaryata. Ai. Allah na gode maka da samun sarauniyar mata da ta zama mallaki na.
Mijina, ina neman wata alfarma a gurinka kamun ka zauna a kusa da ni.
Wace alfarma ce, matata?
Ina son ka min alƙawari ba za ka taɓa min kishiya ba, kuma ba za ka taɓa cin amanata ba, kuma ba za ka taɓa iya sauya ni da wata ƴa mace ba.
Haba matata, farin ciki na. Ai ni da ke idan ba kaddara ce ta gifta ba. Gaskiya ina tunanin babu abin da zai sa na karya miki alƙawarinki. Insha Allah.
Ko ƙaddara ba za ta taɓa raba mu ba insha Allah. Da yarda Allah za mu rayu tare kuma za mu mutu tare.
Amma me yasa kika nemi wannan alfarma a gurina?
Domin ina da kishi sosai fiye da yadda kake tunani, sannan kuma zan iya aikata komai a kanka. Hatta kisan kai ma zan iya aikata.
Kisan kai? Haka ake ji da ni dama ban sani ba? Gaskiya na gode matuƙa.
Har da shi. Domin duk da ka ci amanata, ni kaina ba zan iya mallakar fushina ba. Na san cewa zan aikata fiye da abin da nake tunanin ma zan iya aikatawa. Kisan kai ba komai ba ne.
To fa, Allah ma ya kiyaye. Tsakanina da ke insha Allah haka ma ba za ta taɓa faruwa ba.
Na rufe asiri.
Amaryata, ga kaza amarcinki. Amma fa kai da ƙafa kika samu.
To ai baka da matsala, in dai kai ne ka ci, zan ci kai da ƙafa.
Wato wannan da ya nuna min da ni aka fi so ba kazar ba ko? To shikenan. Bismillah ya Allah. Wayyo Allah na. To yanzu me ya kamata mu fara yi? Kazar ya kamata mu fara ci ko kuma sallah ya kamata mu yi?
Sallah dai.
A'a amaryata, kin san fa an ce fa ci yana gaba da komai ko?
Amma ka san dai sallah dai yafi ko?
To shikenan, ki je ki yi alular. In kin dawo kin zo kin tarar na cinye shikenan.
To menene a ciki, sai ka nemo wata.
Je ki alular to. Me ya kamata mu yi?
Ke faruwa ya sana ɗimuwa, yau na shiga.
Gaskiya na iya zaɓe. Haka nake? A'a. Waye?
Ina mai gadi ne.
Mai gadi kuma har falo? Me ya faru? Amma wallahi ba kama da hankali. Ne? Ina zuwa, ina zuwa. Bismillah. Ka shigo mutane har falo yaya? Yaya?
Mutum daransa na farko a ce matsala ta faru. Yawa, salamu alaikum.
A'a, yaya?
Wallahi ranka daɗe, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Ba ɓarayi ba ne. Ba na son na ɓata ma. Abu ne wanda wata gobara ce ta taso.
A'a.
Wallahi wata yarinya ce inda ka san aljana ga ta kyakkyawar gaske. Shine ta dinka buga ƙyaure. To na ga kar ta karya ƙyauren sai na buɗe. Da na buɗe ta shigo. Kuma ranka ya daɗe, da ranka ne na farko, wallahi kyakkyawan motsi ba na so na yi saboda ka in shiga rayuwarka. Ta yi ƙoƙarin wai za ta hau sama. Zan kama ta da kokawa dai, ka san Allah ya kiyaye dai ban kama ta da kokawa ba tsakani da Allah.
Eh, Iro, kanka ɗaya kuwa?
A'a, wallahi kai na ɗaya. Ta ce sai ta haiko tana nan sai ta jara take. Zan zabga mata mari dai kan da ya hayaniya, ba na san da ranka na farko amarya ta ji cewa ana hayaniya a kan.
Dakata, dakata da Allah. Iro, Ko ka fara shan wani abu ne kanka ɗaya kuwa?
Wallahi ba abin da nake sha. Ai ko su Sultan ma ka raba ni da su. Ai ba na zuwa gurin su ma, barantana in dinka shaye-shaye.
To amma kake cewa wai ka wata ta zo gidan nan da daren nan?
Eh wallahi.
Mace kuma?
Eh.
Wace ce to?
Wallahi ni dai.
Mu je wajen ganta, mu je, mu je.
Ka san ka raba ni ma da wannan su Sultan. Ni yanzu na daina shan komai wallahi.
Mu je to, mu je.
Mu je zo.
Mu je.
Wallahi ranka ya daɗe. Irin yaran nan ne in iska tsakar dare ranar daren amarcin ka na farko ranka ya daɗe. A ce ƙatuwar budurwa.
Mu je, mu je, mu je, mu je dai, mu je dai.
Wajen ka tana. Kanta ranka ya daɗe.
Ke? Safiya, je ka ɗakin ka. Safiya.
Malam Sadiq, ashe baka manta da sunan ba. Ko da yace na san ba za ka manta abin da ya wuce ba.
Tambayar ki nake, me ya kawo ki gidana a daren amarci na?
Na zo ne a cika zan amarci da ni, ko rowa za ka min ne?
A'a, ni ga tambayar da nake miki, me kika zo yi cikin gidana? Kin ga bana sa rashin mutunci.
Inna lillahi, da gani wannan da gani ba ta jin magana ta fi tantaranci.
Ba wani abu bane. Zuwa nan in gaya maka shukan da kai ya isa girbi yanzu.
A'a. Safiya, ban fahimci abin da kike nufi ba fa ko kaɗan.
Gona aka girbe to ko aikin noma ya bata ne nake ji na ji tana cewa girbi.
To shi kenan, tunda baka fahimta ba, bara in shiga cikin tawa. Idan na je in ya so kaga sai ka biyo ni.
Tsaya da Allah, dakata da Allah. Haba Safiya. Wata magana kike faɗa wadda kwata-kwata ban fahimce ki ba, ta hauka. Wani ai hauka ne.
To waye sani ko haukar ne?
An fa mahaukaciya ce mana, in ba mahaukaciya ba ki zo wa mutum cikin daren amarcinsa kuma ki ce ba za a yi miki magana ba.
Wai kai Sadiq, a tunaninka wani ƙaramin abu ne ya kawo ni gidan nan ko? To bara idan na fara abin da ya kawo ni zaka gane me ya kawo ni ka shiga hankalinka.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da ka ji an ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka a rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambunsa na nasara a faɗin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da ɗan adam ya samu sakamakon aikata wannan mummunan aiki, ko ya haddasa maka matsala na kankancewar gaba, ko kuma matsala na low sperm count, ko low sperm motor rate, ko kuma matsala ta total infertility, ko kuma ya ɗauke maka sha'awa. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntuɓar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya mun sake buɗe sabbin ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Abrikos, da kuma Birnin Konni na jamhuriyar Nijar, da kuma birnin Duwala na ƙasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jihar Niger. 'Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata da kuma Tripoli da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta, ko larura ta iska, shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Muna da shi ofis a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtuwa. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadas, Arlit da kuma Birnin Konni. Muna da ofis a ƙasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin Injamaina. Jama'ar da suke Injamaina, yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin Injamaina. Dukkanin wanda ke buƙatar magani kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko ina kake da dar Allah subhanahu wa ta'ala.
Muna wa Allah godiya da yake ba mu dama mu shiga daji gurin neman muku ingantattun magunguna waɗanda za su warkar da dukkan lalurar da ke damun ɗan adam. Daga cibiyar mu ta Al-Yusra Islamic Medicine, kamar cutar HIV da al'umma da dama suka ɗauka cewa babu maganinta. Tabbas babu wata cuta da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar face ya saukar kuma da maganinta, kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To alhamdulillahi, mun karɓi lambobin yabo a gurin al'umma da dama da muka ba su maganin cutar HIV kuma suka warke da izinin Allah. Muna zurfafa bincike, sannan muna ƙoƙari wajen shiga dajijjika daban-daban domin binciko muku ingantattun magunguna, itatuwa, haɗi da tsirrai kan koyarwa ta addinin Musulunci. Ina masu fama da matsala ta istimna'i, Ma'ana masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Domin shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa da kasala da kuma yawan bugun zuciya. Da tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Yana kawo yawan mantuwa, sa'annan in yayi yawa yakan taɓa ƙwaƙwalwa ta ɗan adam. Wannan kaɗan kenan daga illolin da istimna'i yake haifarwa. To cibiyar Al-Yusra ta tanadar muku sahihin magani a kansa, wanda idan mutum yana so ya daina bai daina ba, idan muka ɗora shi a kansa zai daina yin sa da izinin Allah. Ina masu fama da hepatitis A ko B ko C ko kuma ciwon koda. Duk wata cutar da ke damun ɗan adam tun daga tsakarka har zuwa tafin sawu. Muna da ƙwararrun ma'aikata masu gwaji da bincike wanda suke gwada mutum kamun su ɗora shi kan irin maganin da ya dace da irin jinyar da ke damunsa. Muna hulɗa da al'umma daidai ƙarfinsu, ba ma tsawwalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani a cibiyar Al-Yusra da izinin Allah. Duk lambar da kuka ga an rubuta suna a ƙasanta, lambar garin ne, insha Allahu za ku iya kira ku tuntubi inda ofishinmu yake. Sa'annan muna tura saƙonnin magungunanmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci da izinin Allah.
Bara in shiga cikin hutawa. Idan na je in ya so kaga sai ka biyo ni.
Tsaya da Allah, dakata da Allah. Haba Safiya. Wata magana kike faɗa wadda kwata-kwata ban fahimce ki ba, ta hauka. Wani ai hauka ne.
To waye sani ko haukar ne?
An fa mahaukaciya ce mana, in ba mahaukaciya ba ki zo wa mutum cikin daren amarcinsa kuma ki ce ba za a yi miki magana ba.
Wai kai Sadiq, a tunaninka wani ƙaramin abu ne ya kawo ni gidan nan ko? To bara idan na fara abin da ya kawo ni zaka gane me ya kawo ni ka shiga hankalinka.
Yanzu abin da nake kwata-kwata ni ban ma gane me kike nufi ba.
To shikenan, ai shi yasa na gaya maka ka banni in shiga ciki. In na shiga ciki na zauna na huta zaka fahimci me ya kawo ni ko?
Ba na son rashin mutunci, Safiya. Ba na son rashin mutunci.
Ni fa zakewar ka dariya take bani.
A'a. Shikenan, yanzu tunda kin dage sai kin shiga, dan Allah ina neman alfarma a gurin ki guda ɗaya.
Ta me ke?
Ruɗani na shigo, amman ƙofar rago, ya za a yi in ɗago dama izuwa hagu. Ruɗani na shiga ruɗani, ruɗani na shiga ruɗani, ruɗani na shiga ruɗani, saɓani mai saka ruɗani.
Ina so don girman Allah in mun je zan gaya wa matata ki yar uwata ce. Kin gane, zuwa safiya kuma duk abin da ya kamata a yi sai a yi. Ki min wannan alfarmar.
Wallahi ba zan yadda ba.
To yanzu me ya kike so in yi? Haba Safiya, don girman Allah ki yarda Safiya. Ni fa ko kaɗan bana so ki zame min damuwa.
Gaskiya ne Sadiq. Ni da ka zame min damuwar fa. Ka hana ni bacci. Kullum aiki na kenan kuka. Iyayena akan ka suka nemi su tsine min. Wannan wani irin rashin adalci ne?
Safiya, dan Allah dan Annabi ki haƙuri, kar ki zo ki zama min damuwa.
Damuwa dai zan zama maka yanzu ma kuwa ba sai an jima ba.
Shikenan, yanzu ya kike so a yi to?
Zuwa za mu yi ma ka bani ɗaki a sama.
Kai, la ilaha illallah Muhammadu, wannan wace irin masifa ce? Wannan wace irin masifa ce ta same ni?
Na ga kaman tsayuwan nan, ni na gaji da tsayuwa.
Wai me ke faruwa? Ya sa na ɗimuwa, yau na shiga damuwa mara misaltuwa. Ruɗani na shigo, amman ƙofar rago, ya za a yi in ɗago dama izuwa hagu. Ruɗani na shiga ruɗani, ruɗani na shiga ruɗani, ruɗani na shiga ruɗani, saɓani mai saka ruɗani, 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 ruɗani.
Shikenan. Taho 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 nan da Allah. Rufe mana. Yawa.
Ta jaka ana. Ayyo Allah. Yawwa. Safiya, gashi nan, a nan za ki kwana zuwa safiya.
A wannan ɗakin?
Sai ki zauna gaban ɗaki na, in kina buƙatar wani abu zan kulle ki ta baya sai in tafi da ke.
Ni za ka kulle ta baya? A'a wallahi, kar ka kulle ni. Idan ka haɗa min wani makircin fa.
A ba Safiya, amma dai kin san ba zan cutar da ke ba ko?
Ban sani ba, da ka cutar da ni fa.
Kai, oh, kullum. Hakan ma tsautsayi ne, dan Allah, dan Annabi ki haƙuri. Dan Allah. A'a, to. La ilaha illallah.
Ruɗani na shigo, amman ƙofar rago, ya za a yi in ɗago dama izuwa hagu. Ruɗani na shiga ruɗani, ruɗani na shiga ruɗani, ruɗani na shiga ruɗani, saɓani mai saka ruɗani, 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 ruɗani.
Sadiq? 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 Sadiq?
Ke, wace ce wannan kuma? Wace ce? Wace ce wannan?
Me gadi? Me haka?
A'a, kamar ya, me haka? To wace ce ke?
Baka san wace ce ni ba?
A to ai ban gano wace ce ke ba.
To matar gidan ne.
Da Allah baiwa Allah ki gayin gaskiya da Allah.
Zan maka ƙarya kenan. To ni ce matar gidan.
Nan ke daɗe ai ban gane ki ba wallahi. Kin san ɗazu aka wuce da ke kanki a lulluɓe. Shi yasa.
Ina shi mai gidan yake?
Ai na kewaya ba ai ban ga fitarsa ba.
Ni dai don girman Allah ki bar ni in tafi.
To shikenan, naji, zan barka ka tafi. Amma wallahi ba za ka bar ni da yunwa ba.
To ya kike so na yi miki?
Ina kazan amarcin nan?
Kaza amarci? To me zaki da kaza amarci kuma?
To idan kana son zaman lafiya da kwanciyar hankali, ka ɗauko min kazan nan in raba ta biyu. In ci rabi, in kora da lemu, nan ne zan samu in yi bacci cikin kwanciyar hankali, kaga sai ka ci amarcin ka yadda kake so.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Safiya, haba Safiya. Ke ma wannan abin kin san ai ba abu ne wanda zai yiwu ba.
To shikenan, ni bara in je in sa.
A
Zan je ne raba mana ni da ita. Tunda kai ba za ka iya ba.
Dan girman Allah, dan Allah ki bari ni bari in je da kaina in ɗauko sai in raba miki.
Yawwa, yanzu ka samo maslaha. Sai ka je ka ɗauko min. Amma dan Allah ka haɗo min da lemu. Ba na son wuya, cinya biyu za ka saka min. Kuma kar ka wuce minti 5.
Shikenan.
Kar fa ka wuce minti 5. Minti 5 in ka wuce zan zo. Wannan ɗakin ma sai dai yi ma ne da shi wani.
To nake jin ko baƙo ce ta tafi da shi.
Baƙuwa kuma?
Eh.
Wata baƙuwa?
Yi mana. Baƙo jiya da muka wannan da muka yi jiya.
Bintu? Ina kika shiga? Ina ta duba ki ban ganki ba. Ina kika shiga?
Ina na shiga ko ina ka shiga?
Ai na duba ko ina a gidan ban ganki ba. Ashe ƙasa kika sauko.
Yanzu mai gadi yake ce min cewa kai baƙuwa.
Baƙuwa kuma kai?
A jaja ai ba wai baƙuwa nake ba, ke baƙuwan nake nufi ai. Wallahi subuta baki ne ranka ya daɗe, ka san ungwazo bata gasan baki na ba. Shi yasa.
Ruɗani na shiga ruɗani, saɓani.
Wannan ya aka ka gani.
Ruɗani, ruɗani.
Zan jawo kaina matsala. Ta uba.
Wallahi cikina ne ya murɗa, shine na shiga ban ɗakin can na ɗakin baƙi.
Ya salam. Me ka taka ya lalata maka ciki?
Ina tunanin kamar kazar nan ce. Saboda kin ga ai a wajen walima mutu 5 kawai na ci guda biyu. Kuma kin ga mutu 5 ai ba zai lalata min ciki ba. Na fara tunanin ma kazar nan ce.
Gaskiya ba zai lalata ba. To maybe kaza ce ta fara lalata ki.
Wallahi ai wannan kazar caka min akai. Saboda tun da na fara ci ɗazu na ji tana wani bashi bashi. Sai na fara tunanin ma ni gaskiya caka min akai. Bari in ɗauka ko in kawai mai gadi.
A'a. Ba fa za ka kai mai yanzu ba, sai dai ka bari gobe da safe ka yi mishi.
To in banda abinki, yanzu idan na bari zuwa safiya ai lalacewa za ta yi. Minti 2 kacal yanzu zan je in kai masa in dawo, karki damu.
In je in raka ka.
Ya salam. To, waye wannan yake kira?
Wa mai kiran ka da wannan tsohon daren?
Abokina ne. Abokina ne.
Haba shi ma dai fi sabilillahi, sai ka ce bai san yau ne daren angwancin ka ba, kawai ya ringa kiran ka da wannan tsohon daren.
Ai shi yana da matsala ne wallahi, sai ta kiran mutane a waya fa. Shi irin mutanen ne masu damu. Wayyo Allah cikina, a'a. To.
Me faru?
Cikina ne yake sake murɗawa.
Subhanallah, sannu. To ka shiga ban ɗaki mana.
A'a. Zan je in shiga ban ɗakin bayan gida na baƙi. Kin san dama ni shi na saba shiga.
Me yasa ba za ka shiga wannan ba?
Wallahi baby, tun lokacin da aka yi gidan nan ni kin san faɗi irin wannan tsarin fa wai ai wani na zaman nan ni na saba, kin san mu yan gargajiya. Na fi son tsugunna.
To yanzu ka riƙe maka sai mu je raka ka. Kaga in ka fito sai ka miƙa min mai gadi.
Washi ciki. Wayyo Allah.
Da Allah ka yi haƙuri ko yanzu ba maka ruwa a nan ka yi.
Eh, zuba mu. Zuba mu. Shi ciki na. Kai. La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Ruɗani na shigo, amman ƙofar rago, ya za a yi in ɗago dama izuwa hagu.
Ha. Haba, haba, ya zaki mun haka? Haba Safiya. Haba Safiya. Haba dan Allah Safiya. Na? Eh, cikin ne. Haba Safiya dan Allah. Yanzu Safiya ya zaki mun haka? Haba dan Allah.
Kaga da Allah dakata. Kaza na ce ka kawo mun, baka kawo mun ba, na biyo abuna na zo ansa. Laifi ne?
Hankali, hankali ƙasa. Eh, ki zuba a hankali, ki zuba a hankali, eh. Amma ya zaki mun haka? Dan Allah. Kin fa san halin da ake ciki fa, haba dan Allah.
Wannan wurin ma ya min dan kwanta in huta.
Ki kwanta ina? Ina za ki kwanta? Dan girman Allah, dan girman Allah. Kin ga Safiya, dan Allah ki rufa mun asiri ba Safiya.
Na ka da wani sunkuyo saboda na dan zauna a wannan kan gadon.
Haba Safiya.
To na ji ban abin da na zo nema.
Ka gashi. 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 Gashi.
A nan fa za ka samu, sashi nan gwan.
Eh, a'a. Lafiya galau, eh. Cikin ne wallahi. Haba. Ki zuba a hankali, kar ki sauri, ki zuba a hankali. Haba dan Allah, haba. Haba. Haba Safiya, haba.
Na kana min wani irin kallo, ko kuna buƙatar ƙarin tayin kwana ne?
Haba Safiya. Wallahi tallahi Safiya baki da imani wallahi.
Duka maganan zan taya ka kwana sai ka ce min ban da imani, in ba sai in koma uku ne.
Wa eh, cikin ne. Ki zuba ruwan.
Na gama ga nan.
A tsaya ina zuwa, bari in zo saboda.
Haba haba.
Haƙuri.
Ba ka canza.
Haƙuri. Haƙuri. Wayyo Allah na, wayyo.
Wai ango.
Wayyo Allah na. Wayyo Allah. Wayyo. Wayyo. Wayyo Allah.
Lafiya na ganka ko?
Lafiya lau. Kin samu ruwa? Ok, to, bari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Dr. Kabir Muktar Abdullahi, shugaban cibiyar Dar Ashifa Herbal, wanda ke ɗauke da maganin cututtuka da dama kamar ciwon da ya shafi ciwon sanyi. Akwai nau'ikan ciwon sanyi daban-daban. Amma uwa uba wanda ya fi damun mutane shine ciwo na sanyi na infection, wanda kan hana mata samun ciki, yakan kuma hana namiji shi ma samun kuzari wurin haihuwa. Bayan wannan akwai mu da ɗauke da maganin ciwon basir. Basir kala-kala ne, akwai basir mai tsiro, akwai basir mai fitar baya, akwai basir mai kumbura ciki, akwai basir wanda yake asalin busar da dubura, wanda in mutum ya zo bayan gida zai zama tana tsatsagewa. Bayan wannan ba mu tsaya a nan ba, muna ɗauke da maganin ulcer. Ulcer tana da nau'ika daban-daban. Muna ɗauke da maganin ciwon hanta. Ciwon hantan nan yana da nau'ika daban-daban. Amma insha Allah duk wanda ya halarci cibiyar mu, da yardar Allah za a samu waraka da kowace nau'i ne daga cikinsu. Bayan nan sai ciwon siga. Muna ɗauke da maganin ciwon siga. Ciwon siga yana da cin abin da ke saurin nakasa ɗan adam. Muna ɗauke da maganin da kusan kowanne gida da kowanne lungu da saƙo za ka samu mai wannan matsala, shine ciwon typhoid da malaria. Bayan wannan muna ɗauke da magani na ciwon ainihin ƙoda. Insha Allahu shi ma duk mutumin da ya halarci Dar Ashifa Herbal zai samu waraka da yardar Allah. Bayan wannan muna ɗauke da maganin sikila. Sikila wato ciwo ne wanda kusan akan gaje shi ta jini, wani kuma akan haife shi, wani kuma wajen haɗa ma'aurata. Muna ɗauke da ainihin maganin da kusan shine ya fi addaba al'ummarmu a yau, shine maganin ƙarfin maza. Maganin ƙarfin maza wanda za ka sha shi ya bi jijiyoyi da lungu da saƙo ya magance maka matsalarka, ba wanda za ka sha ya nakasa ma idanuwa, ya nakasa ma ƙarfin jijiyoyi, wanda kuma kullum in ka waye gari babu wannan ba za ka iya koma ga iyalinka ba. Muna ɗauke da magungunan cututtuka da dama wanda insha Allah in mutum ya halarci cibiyarmu, to insha Allahu za mu ɗora shi akan magani kuma zai samu waraka da yardar Allah insha Allahu ta'ala.
A cikin jihar Kaduna muna nan a cikin kasuwar Ceceniya a babban layi, shago mai namba B14, ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A garin Kano kuwa muna nan a titin Zoo Road.
Bayan gidan Ɗan Asabe.
Triple A Plaza, shago mai lamba 7.
Ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A garin Katsina kuwa muna nan a Roundabout ɗin Hajji Camp.
Khalili Rahman Plaza a shago mai namba B24, ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A anguwan Bawa ta samu naka muna nan a tsallaken firamare kan titin Lere.
Plazar Alhaji Adamu, shagon Yan Haji.
Mai lamba 5.
Ko kuma ku kira wannan lambar wayar domin ƙarin bayani.
A garin Zamfara kuwa muna nan a tsohuwar kasuwa.
Ƙofar 'yan teloli, shago mai namba 52.
Ko kuma ku kira lambar waya kamar haka.
A jamhuriyar Nijar muna nan a garin Maradi, 'yan Goburawa.
Anguwar Bagalam.
Makarantar 'yan yaran bana. Ko kuma ku kira wannan lambar wayar domin ƙarin bayani.
Sannan duk mai buƙatar wannan magani na kamfanin Dar Ashifa za su iya aika masa saƙo a duk inda yake a faɗin duniya. Sannan duk mai buƙatar ƙarin bayani ya neme su a nambobin wayar su kamar haka.
Abar su ta ango abu. A'a. To.
Ina kazan da muka bari akan gado?
Ha. Oh. Kina ban ɗaki baki je muna ta maganganu ba? Ai kina shiga ban ɗaki, mai gadi ya zo ya karɓa.
Mai gadi ne yake da muryar mace?
Mai gadi da muryar mace kuma? Baby na, ina ga baki ji daidai ba. Mai gadi ne ya zo ya karɓa. Kin ga yadda kazan nan wallahi duk ta bi ta lalata mana first night din mu. Ni wallahi da na sani ma ba zan ci ba. Haba da Allah, haba. Yanzu da kin san me nake so da ke? Haba. Ha. Haba baby na.
Ɗan saki fuskar mana ko na ji daɗi. Kin tuna ke ce fa sarauniyar matan nan da nake faɗa kullum, mallaki na. Yanzu dai ba wannan ba. Ki tashi ki alola, sai mu zo mu yi sallah ko?
Na riga na yi alola, kai ne da yanzu ka tashi ka je.
Eh, kuma fa gaskiya na manta ne, bari ni in je in yi. Ki ɗauko mana da duma, ki shimfiɗa mana da duma sai mu ko? To.
Mai saka ruɗani.
Kai, to ya ma za a yi ci kazan nan babu lemo babu ruwa? Wannan ma ai renin hankali ne. Bara ni na je na ɗauko da kaina.
Ruɗani, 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 ruɗani.
Sai mu yi sallah mu gode wa Allah ko? Amarsu ta ango. Don girman Allah.
A'a. Sadiq. Ina za ka muku na mai sallah?
To. Bismillah, sallah. Sallah.